Wanda zai taimake ka ranar kiyama in ka tafi, ɗan uwana musulmi, shine abin da Allah ya fara. Na farko, ka tabbatar da kana da rabo mai yawa a cikin Alƙur'ani. Wannan Ƙur'ani da Allah ya ce kitabun majid, wal qur'anil majid, Qur'ani mai girma, dan uwa, ka sake ka dage ka nemi rabo mai yawa a cikin shi. Na sha maku wa'azi, na sha wa kaina da ku wa'azi a wajen nan cewa mu duba, kowa je duba da kan karan kanka, an taqumu lillahi masna wa thulatha wa ruba wa thulatha wa furada. Kowa ya tashi tunaninsa. Wannan sako da Allah ya ko da Allah ya girmama al'amarinsa, Alqur'ani kenan. Me naka rabon da ka samu a ciki, ya kai dan uwa? Me ka iya a cikinsa? Izifi nawa ka iya? Tafsirin aya nawa ka iya? Sura nawa ka iya? Kana karuwa da shi? Kana koyi da abin da ya zo da shi? Kana aiki da shi? Shine abin da ya kamata ka tunani da shi na farko, ya kai dan uwa musulmi. Da yawan mu jama'a, da yawan yawan mutane, ga dai alkhairin Qur'ani, gashi a baka ana cewa an yarda da Alqur'ani, gashi a baka ana cewa ai shine littafin da yafi kowa, amma sai ga mutane sun shafa latin bangaro, ba su damu da ƙoƙarin sanin menene ba, ba su damu su koyi karatunsa ba, ba su damu su koyi ya ake aiki da karatun Alqur'ani din ba. Wanda mun ce Qur'ani muna magana, muna nufin ka hada da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, dan kawai ne dai tunani irin wancan masu ƙaryata hadisai, ba haka muke nufi ba. Yan uwa musulmi, ka je ka kanka tunani, kar ka je lahira Allah ce da ka kalla lamma yaqdi ma amarahu. Ka je Allah ya ce ka zo duniya ka tashi baka yi abin da aka umarce ka ba. Me ma'ana haka? Ka zo ka rayu shekara 40, 50, 60 a rayuwa, amma ka je lahira ka tafi tarin takaddu, ka tafi da tarin takaddu OON, CCN, an baka duk waɗannan wannan katakwayen da ake barwa da wannan gilasan na girmamawa, duk an baka. Misali, ka tafi kayi MSc, kayi masters a can, kayi digiri a can, kayi PhD a can, kayi certificate a can, duk ka tara, amma ka je lahira me ka je da shi? To ka tambayi kanka, dan uwa, in ka je lahira sai ka ce kayi wayannan abubuwa? To ai sun zama maka ma tuhuma kenan, kai sun ƙara maka wani dalilin tuhuma kenan. Me Qur'anin Allah ya maka za ka kaurace masa? Ko za ka cikin wanda Allah ya ƙara rasulu ya qaumi ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjuran? Kama ka ɗau za ka kaurace Qur'ani ne? Za ka kaurace sunnan manzon Allah? Kuroyi yan uwa musulmi, duk sanda aka ce an kasa karatu za a yi, za a karantar da mutane tafsirin Qur'ani, za a karantar da su sunnan manzon Allah, sai ga man korarsu ake yi, sai ga mutane ba su da sha'awar su zo wajen, ko ba su iya ba, ba su iya ba. Inda gara ba su iya ba, liman bai zo ba, ka nemo ne ya shiga sallah gabai sallah, musamman asuba ko kuma magariba ko isha. An ta musanye kenan. Allah gafarta, bismillah, bismillah. Wallahi ba tawalu ba ne, ba tawalu ba ne, bai iya ba ne. Baka iya komai ba, ka kwashe rayuwa kana wasu abubuwa daban waɗanda ba su ne primary assignment ɗinka a rayuwa ba. Abin da yake wajibi a kanka a rayuwa, mafi zama wajibin wajibi a rayuwa, ya zama ka wulaƙantar da shi. Abin na mana ciwo. Yanzu ka zo ka buɗe makaranta, in kai Alhaji wane ne, ka gwada ka gani, ka je ka buɗe makarantar islamiyya ko makarantar boko ce, ka ce za a karantar da Ƙur'ani da tafsirinsa, za a karantar da hadisai da ilmominsa, za a karantar da kaza, kana neman malamin za su yi maka wannan aiki din, wallahi za ka sha mamaki. Ba su. Duk wanda aka zo za a mai interview, in dai malamin ya san daga cewa wannan disqualified, bai kamata karanta da 'yan mutane karatu ba, domin shi ma ɗin iya karatun, in ma an samu kenan fa, iya karatun Qur'ani iya, amma bai da tarbiyyar musulunci din, bai da abin nan, kuma ba a samu din ma. In kana labe malamai guda 10, sai kai wata 3 kana neman su baka samu ba malaman islamiyya, saboda an kaurace wa karatun addinin musulunci. To amma idan ka ce kana neman malamin physics, chemistry, mathematics, biology, civic, wane ne, a yanzu sai ka tantance ma application. Haka ne ko ba haka ba ne jama'a? Me yasa ta haka? Saboda wancan ya fi fa'ida a tunanin mutane kenan. Qur'ani da sunna shi kuma bai da fa'ida a tunanin mutane. Allahu akbar. Allah ya ji kan Abubakar Gumi. A littafin sa Manufa ta yake rubuta ce tashin hankali na farko da ya fara karo da shi a duniya bayan ya bar gidan mahaifinsa shine lokacin da ya gama secondary school, ya ce zai je Katsina ko Kano, zai karatu a Higher Islam, HIS ake ce ta a lokacin. Har malaman shi da abokan aka zo aka yi mai taron dangi: "Abubakar, kana da hankali kuwa? Za ka je can, in ka je can fa iyaka ka zama malami, ka zama alƙali. Gashi ka samu barewa, idan ka gama barewa za a baka lada, albashin ka fan 10. Kana da hankali kuwa?" Abubakar ya ce to wannan shine tashin hankalin farko da ya fara fuskanta a rayuwa. Ko kan littafin na shi yana nan, muna sai da shi a nan An-Nasiha.
mai suna Manufata. Ya ce abin da ya ta mai da hankali, shi gidansu gidan malamai ne, ya tashi ya gana karatu, duk wanda ke zuwa karatu yana zuwa ne don ya san Allah, ya koyi addinin Musulunci, aka ta addinin Musulunci. Sai ya ce to yaushe kuma ilimi ya koma abin neman duniya? Allahu akbar! Yaushe ilimi ya koma abin neman duniya kenan? Bayan wa musulmi, ina kai na faɗa, ina muku faɗa da nasiha, wallahi tallahi mu gyara kafin lokaci ya ƙure. Idan ka sake ka tafi lahira da mugun jahilcin addini, wallahi zaka sha mamaki. Kai ƙoƙari ka samu rabo. Gashi Allah ya azurta mu da masallatai da ustazai tun kafin su kare, dan duk wani ustazi za ana wani campaign, ku ji da kyau, ana faɗa ustazi tsaya da kafarka. Suna faɗa a media, suna yawo cewa ustazi mene tsaya da kafarka. Me ma'ana Ustaz tsaya da kafarka? Ma'ana ya daina karantarwa, ya daina kaza, shi ma ya tafi kasuwa, kuma ya tafi aikin gwamnati, ya samu kuɗi shi ma. Shine ma'anar tsaya da kafa kaɗin da suke faɗa. Kuma campaign ne zai ci. Ina fatan fahimta. Kuma mu aikace ma'aikata mun gani da yawa wanda kuke muke wa tarbiyyar karatu, da mutum ya kulla tafi ABU ko BUK ko wani abu, shikenan kun sallama da shi kenan. Ga shi ya iya Qur'ani, ya iya kaza, ya iya abubuwa, bai kai ƙarshen inda kamata ba. Kuna sare da shi, amma da ya fara sai a je muku ustazanci, ya tsaya da kafa shi kenan. Ina fatan fahimta. Da haka a gurje malam, kowa ya je tunani, ku je ku shiga makarantar karatun addinin Musulunci. Tsufa baya hanawa, shekaru ba sa hanawa. Ko da yaro ne ya zama shi ke da ilimin, wala ka je ka koya, fi maka zaman lafiya da ka tafi lahira baka iya ba, a je a ce maka la dare ta wala talauta. Wannan kenan. Sannan in wa musulmi, surar ta cike mana don karatu kuma shine mu sani cewa Allah madaukakin sarki yana da masu gadi akan mu. Duk motsin da za mu yi, akwai mala'iku suna rubuta abin da muka yi. Idan mun yi abin kirki za su rubuta, idan mun yi abin banza za mu rubuta. Ba inda za ka shiga kai wani abu, wallahi tallahi ba su gani ba, sai sun rubuta, ko kowa bai sani ba. Ina masu kulla mana sace-sace a garin nan, a ƙasar nan, yan bandit? Ina masu ɗaukar nauyin yan Boko Haram? Ina masu ɗaukin maɓannata, masu ba ƙauraye ƙwaya da kuɗaɗe da ɗaurin gindi, masu ba kaza da kaza? Wallahi duk sanda kuke yi, Allah da yana kallon ku, kuma zai muku hisabi akai. Alhakin da kuka ɗauka na mutane gaba ɗaya, za ku je ku girba ran alkiyama. Iyaka ku ce ku kun samu kuɗi, kun shirya kaza, kun samu daloli an ba ku, kun shirya kaza an ba ku kaza, saboda ku ne kuna da ɗaurin gindi. To ku gama. Idan an gama a nan duniya, Allah za a fita, za a je a lahira. A nan an kama ka, kana da lauyoyi, kana da kuɗi, za su sa dakta, su sa bakar riga, zo suna kare ka ko. To man yujadilullah anhu yawmal qiyama, ranar alqiyama za mu ga wanda ya tsaya maka a filin kiyama. Wallahi tallahi sai kai da na sani. Wannan duniyar ka ji daɗi, kuma daɗin duniyar ma ina yake ma? Ina ma daɗin da yake a duniya? Duk wanda ya kama shekara 60, 70, duniya ta fita ran shi, ba wani abin daɗi zai ji, sai dai mugun zuciya, san duniya a cikin zuciya. Da haka muna muku nasiha cewa da ni da kanka da ma talakan da yake maguɗi, duk abin da muke fa, Allah ya ce akwai raqibun atid. Ma yalfiz min qawlin illa ladayhi, ana rubutawa. Sannan za a zo kiyama kuma za a kaɗo mu kaman dabbobi, za a kaɗo mutane shar a filin kiyama. In an je kuma Allah zai zo, mala'ika da aka sa yana kula da kai zai zo da rubutu gaba ɗaya, ce haza ma ladayya atid, ga abin da na kwafe na wani. A ba kowa a wuyan shi duba ya gani, mutumin kirki ya gani ya murna, ya fara ha umqra'u kitabi. Allah ka sa mu cikin su. Ha umqra'u kitabi, kana ta ku duba littafi na, alhamdulillah, wani duba gani, kana ta murna. Wanda kuma littafin ya cika da miyagun ayyuka da shaidanci, shi kuma a lokacin mene? Lam uta kitabiya, yana cewa wayyo wayyo kai tashi, ina ma ba bashi littafin sa ba. Ma agana annimaliya, yana cewa wayyo, dukiyarsa da connection ɗinsa ba su yi masa amfani ba. Wallahi da dukiya da kadakan shi ba su da amfani wajen Allah. Ina ƙara maimaita, ba su da amfani, amfanin su limited. Ɗan nan ne 'yan kwanakin da zaka yi a duniya su kenan wallahi. A lahira kaga manzo Allah zai ce za a baka littafi ta hannun hagu, sai ka ji mutum yana cewa ma agana annimaliya halaka anni sultaniya, dukiya da connection ba su mai amfani ba, mulkin da yake da shi bai mai amfani ba. Ka san mutum da mulki sai ga cewa zai iya kasha, zai irayawa, shi ma ya zama wani karkamar rabbul alamin ko. To Allah a ranar lahira sai ya ce wayyo, ina ma da bai mulkin ba. Allah ce khuzuhu fagulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zir'an fasluquhu.
Na fatan fahimta. Da haka kowa ya kiyaye abin da muka yi, shi za mu gani. Amma Allah da yake adalci sai ta nuna mana cewa wa uzlifatil jannatu lil muttaqina, masu tsoron Allah za a kawo musu aljanna kusa da kusa. Ina fatan fahimta. Allah ka sa mu cikin su. Za a ce ku shiga cikin aljanna cikin aminci, ko gida ne kuma na tabbata, sannan kuma duk abin da kuke so na alkhairai na ni'ima, to kuma kuna da wannan abin. Duk abin da kake jin daɗin shi a nan duniya, ka je lahira ka daure ka bi Allah, to kana da abin da ba ma labarin shi a nan duniya. In gida kake so yake ke burge ka, dan ka san wani shi gida ne abin burgewa a rayuwa, kullum ya canza fenti, ya canza furnitures, ya canza kaza, ya kaza, ya gida ne, ya gida can wajen da wani ka je lahira zaka ga abin mamaki. Gidanka da ɗaya na aljanna aka ce arduhas samawati wal ardu. In kawan ado kake so, akwai kayan ado aljanna. In mata da an burge ka, akwai mata aljanna. In kuɗi da kake so, dala kake so ko gwal kake so, za a baka duk abin. Lahum fiha ma yasha'una. A wata mata ce, ya Rasulullahi, ni dai mace ce mai son ƴaƴa, wai a lahira za a haihu? Ta ce, Annabi ya ce in kina so za a baki haihuwa, da ɗaukan cikin da haihuwa duk lokaci ɗaya, ba kuma wahala, ba jini, ba komai. Hankalinta ya kwanta. Wani kuma ya ce, manzo Allah, ni kiwo nake so. Annabi ya ce za a baka raƙuma. Ina fatan fahimta. Duk abin da kake so, kai abin da ka gani wani bai za ka yi na kiyama. Na ƙarshen shiga aljanna inda manzo Allah ya faɗa, na ƙarshen shiga aljanna wanda za a fito da shi zai ta ihu ne, ya Allah, amma ya mutu da imani, yana na a musulmin shi da imaninsa, amma shaidani ya yi shegantaka a duniya, ta kai shi gidan wuta. Zai ce, ya Allah, ya Allah, a fito da shi, a fito da shi. Sai Allah ce, kai dan adam, ka cika kwarmato, me kake so? Sai ce, wallahi Allah, shi dai a fito da shi daga wutar jahannama na kawai abin da yake buƙata, a aje shi a waje. Allah ce, to alƙawari me kai? Ai yayi alƙawari ba zai tambaye ko, ai shi an gama mai ni'ima aka mai wannan, shikenan an gama. Allah ce, ba ka yadda ba za ka tambaye ko? Zai ce eh, ba zai tambaya ba. Sai Allah ce, to a fito da shi. Sai a fito da shi daga cikin jahannama, sai a je a waje can, in ya shakata ya huta da wutar jahannama, sai ya ƙara gaci, ya Rab, ce ya Ubangiji, ya Ubangiji. Allah ce, dan adam, me ka cika yaudara fa? Sai shi, ya Allah, tun da ko dan zauren aljanna a matsa da shi can wajen. Ina fatan fahimta. Sai Allah ya ce, a'a, kaga yanzu ka yaudara ta farko, yanzu kuma ka aje a kai ka zauren ka ce ciki kake so fa. Ah, wallahi ai shi daga nan an gama komai. Ka dan adam, dan adam, dan adam, sai Allah mala. Ai daga nan an gama, ba zai ƙaro kan komai ba, ba wani abu, shikenan. Allah sai ce a kai shi zauren. Sai ya shiga zauren aljanna, sai ya ringa leƙe leƙe dan ya ji daɗin zauren aljanna. Sai ce, ya Rab, ce Allah. Sai Allah ce, me dan adam mai da sai ce, a shi dai da Allah dan shigar da shi dan cikin nan, kai ya zama mafi rashin arziki a cikin bayin Allah. Allah ka taimaka. Sai Allah ce, to alƙawari bai kai. Sai Allah ce, to shikenan, sai a shigar da shi aljanna. Mahallishan aka shigar da shi aljanna, sai Allah ce, to ga ka cikin aljanna yanzu. Ku duba rahama Allah madaukakin sarki. Sai Allah ce, duk wani buri da kake da shi lissafa. Ka ji rahama Allah malam. Sai ce, ya Allah, ina son kaza. Sai Allah ce, to an baka ninki 10. Ina son kaza, an baka ninki 10. Ina son, sai ya ta lissafi, ya ta lissafi, sai lissafi shi. Ka duba buri na dan adam dai, amma sai an kure shi. In aka kure shi ya kasa me zai faɗa, sai Allah ce, to ka manta baka ce da kada ce wa da shi ya Allah, ka manta baka ce kada ce Allah da shi, ai ta tuna mai. Sai Allah ce, to an baka wannan da ninki 10 a ciki. Wannan shine adna ahlul jannati. To me zaka da duniya? Ku ringa lura, ƴan uwa musulmi, mu sa wani a cikin tunaninmu, mu nemi yarda Allah, mu nemi aljanna fiye da muke neman kuɗi, mu nemi aljanna fiye da muke neman mulki, mu nemi aljanna fiye da muke kaza, mu nemi aljanna yafi mana komai a rayuwa. Allah ka datar da mu, Allah ka azurta mu da aljanna, Allah ka azurta mu da amfanuwa da karatuka da ke cikin Qur'ani da Sunna. Allah ka ba mu ikon karanta su, ka ba mu amfanuwa da su. Kafin wuce, akwai wata matsala ta faru. A Ahlus Sunna suna da wata aqida da wani manhaji, shine Dahiru Bauchi, Shehu Dahiru Bauchi, Allah ya masa rasuwa a ranar daren Laraba. Ina fatan fahimta. To akwai wasu abubuwa suke faruwa, shine mida ta cika da maganu cewa shin za a je ta'aziyya, a je a masa jana'iza ko a roƙa masa gafara? To Ahlus Sunna suna da tsare-tsare suke gudana akan su tun daga salafus salih, magabata, tafsirin su Abdullah dan Abbas, yawma tabyaddu wujuh wa taswaddu wujuh. Idan ya zama mutum dan bid'a ne, cikakken dan bid'a, ya zama da'awa. Da haka malamai sun kasa yan bid'a gida biyu ne. Akwai dan bid'a shugaba mai kira zuwa ga ita, wanda ya tsaya mata.
Aka ce irin wannan ɗan biɗa ba a zuwa jana'izarsa, ba a zama tare da shi, ba a kaza, ba a kaza, ba a kaza da shi. Amma ɗan biɗa wanda yake shi gama gari ne kawai, to wannan an je jana'izarsa, an je dube shi in bai da lafiya, wannan duk abubuwa ne mai kyau. Ina fatan fahimta. Da haka amma manhaji na Ahlus sunna shine ba a zuwa jana'izar waɗannan mutane, sannan ba a kuma ta'aziyya irin yadda ake sauran musulmi ta'aziyya. Me yasa? Saboda mu muna bin magabata ne, magabata haka suke. Bakar Abdullah Abu Zaid a cikin littafin sa Hajarul Mubtadi yayi bayanai sosai akan cewa, da kuma Imam Ibn Battah cikin littafin sa Al-Ibana Kubra, cewa haka din yana rudar da sauran mutane ne wajen fahimtar gaskiya. Wallahi ɗazu da safe wani malami ne ma mai karantarwa ya kira cewa, to shi malam, wai karatukan da muke karantawa a cikin Sharh Usul Itiqad Ahli Sunna da littafin Barbahari da littafin kaza da makaranta, yanda ake mu'amalantar masu kira zuwa ga biɗa, wai kuskure ne ko daidai ne? Shi ya shiga rudani, malami ne fa ya karatu, yana da majalisi, amma ya shiga rudani. Ina fatan fa nace ba rudani kai ba, malaman da kai suna ta kai wani abin suka samu dogarar su, ko muna bin su bashi su kawo mana dalilin da za su ringa kiran dan biɗa irin Shehu Dahiru Bauchi, wanda ya tsawa biɗa, wanda ya faɗa ba wanda ya tsawa biɗa a ƙasar nan irin yadda ya tsaya mata. Ina fatan fahimta. Izala ta karya biɗa, amma sai da ya tsaya yana fafata har ya rayu da ita akan yadda take a yanzu nan. Yace to in ka ji su malamai suna wannan abun, ko dai su ma suna sansanin biɗa, ko kuma sun jara abun, ko kuma son zuciya, amma karatun da kake karantawa haka ne yake. To amma in wa musulmi mu sani cewa zage-zage kuma, saboda sun mana, babu shakka sun ci mutuncin malamanmu, ƴan ɗariƙa sun ci mutuncin malamanmu. Shi kanshi Ɗahir Bauchin, lokacin da Malam Abubakar Gumi ya rasu, duk kuna sane, ko in ce da yawan ku sun san wani abun. Me yake cewa? Yawo kenan cewa gunguman wuta, abin da yake cewa kenan, bai mutuwa ya mutu kaza kaza, ya ringa cin mutuncin Malam Abubakar Gumi. Ya ɗalibansa suka ci gari suna yaɗa wannan maganganu ɗin, masu shekaru a lokacin sun da wannan magana ɗin. Bayan mutuwar Malam Albani da Malam Izza, Malam Izza Al-Aziz, ɗalibansu haka suka ci gaba da zagin malamanmu, sun ce Malam Albani ba shahada yi ba, Malam Abdul Jafar ba shahada yi ba, Izza Al-Aziz bai shiga da imani ba, ƴan wuta ne su, ƙarya ne. Har wani ma cewa ko da a Ka'aba Malam Jafar, Malam Idris ya mutu, ko da Arfa ya rasu aka wanke shi a Ka'aba, aka binne shi Lailatul Qadar, ya ce ɗan wuta ne. Suka zazzagi malamanmu, suka cici mutuncin su, ba abin da ba su yi ba na wulakanci. Wasu ku sun gani a Mira lokacin da ake abin faruwa. Da yawa matasa ka ce shikenan, mutuwa ce kuma za su zo kanku, za mu rama. Ina fatan fahimta. To alhamdulillah, ga ta ta zo mutuwar, ga mutuwar ta zo, su ma an wannan auna ana nan ana zuwa. Sai dai mu muna godiya ga Allah madaukakin sarki da Allah ya nuna masu son gaskiya cewa mu ne muke kan gaskiya, mu Ahlus sunna. Saboda duk abin da manzon Allah ya faɗa yadda za a yi jana'iza haka muke jana'iza. Amma su sun tabbata yan biɗa, sun tabbata ba sa jin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duk wanda ya mutu, idan wani ya mutu a cikin ku, ayi marmazin jana'izarsa. Duk ko mun kankanta musulmi ya san wannan karatun, cewa in an mutu ai maza ga jana'iza. Amma yau mutum Laraba, Alhamis, sai yau Juma'a, kwana 3. Da wani dalili? Da wanne dalili za a ka kwana 3? Ya nuna cewa ba sa jin maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma mu Ahlus sunna, alhamdulillah, saboda da'ar mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, lokacin da Malam Albani aka harbe shi, aka kashe shi a garin nan, ƙarfe nawa muka sa sallah? Ƙarfe 10 muka sa sallah, ko ba ƙara minti 1 ba. Abinda Allah ba shi jama'a, Allah ya ba shi wannan jama'a din, saboda koyi da manzon Allah. Annabi ya ce mana. Amma inda irin yanda 'yan duniya ke kallon abubuwa ne ma, sai mu kalla haka. Muna so a taru. Kuna ganin in mun bar jana'izar Malam Albani ta kai bayan azhar ko ba kake ganin garin zai zama kenan? A haka ma ya ka kare kenan. To amma mun manzon Allah ce mana ai gaggawa kai shi. A ƙarfe 10 muna ganin mun yi laifi ne ma, domin wasu mu sun ce 8, to ta kuma wasu ba su tashi bacci ba lokacin. Ɗaya kenan. Malam Idris Abdulaziz Bauchi da ya rasu, ko kuma fada Malam Jafar, ba ɓata lokaci ba, shi harbin shi aka, yan sanda ma sun zo su ɗauka jiga jana'iz bincike, muka ce a ba mu gawa kawai shi kenan a mai sallah haka. A lokacin aka mai sallah kafin Juma'a ma, ko ana yin Juma'a aka je delay ɗin da aka samu sakamakon masu bincike ne akan abin nan ɗin. Ban ɓata lokaci ba. Kuma dukkan waɗannan malaman namu ina muka kai su? Makabartar musulmi. Yanzu Malam Albani na a makabartar Dambo, Malam Jafar na nan makarantar makabarta ta Ɗorayi, Malam Idris na makabartar ta ina? Ta Bauchi. Duk nan muka kai su.
Haka Dr. Ahmad Bamba, haka duk malamanmu, ba wanda ake jinkirtawa saboda muna da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda manzon Allah ya ce ga yadda za a yi. Ina fatan fahimci wannan abun. Wannan kenan. Sannan ba wanda aka binne a cikin gidansa. To amma waɗannan sun ƙi jin maganar manzon Allah, kuma kullum sai su ce wai su ne masoya manzon Allah, wai kuma mu ne maƙiya manzon Allah. Dan Allah, waye mai son manzon Allah, mai ƙin manzon Allah nan kenan? Annabi ya ce ga yadda zaka kaki wanda ke dama wani cikin sa ya ce ko manzon Allah ya hana shi ba zai bari ba. Ina fatan fahimta. Mara sai mu gane waye mai son manzon Allah, waye mai ƙin manzon Allah a cikin mu da mu da su kenan. Na wannan kenan. Sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yi fa in an mutu, abin da aka samu daga salafus salih shine ba a gina masallaci, ba a sa kabari a masallaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam har tsinuwa ya ce Allah ya tsine Yahudi da Nasara saboda suna sa kabarin manyan malamai da annaba cikin masallaci. Don haka sa kabari a masallaci, annabi ya yi tsinuwa gare su. Su kuma gashi nan ma tuntuna ashe sun gyara mai inda ashe akwai kaburka ma a cikin wajen, cewa wai a nan masallacin gidan nashi a nan za a binne shi. To a kawo mana hadisin da ce a binne mutum a masallaci. Abin da aka sani shine annabi ya hana, saboda binne mutum a cikin masallaci yana zama hanya ta shirka da Allah Maɗaukakin sarki da kafircewa Allah da zuwa ana roƙon wannan mutumi din. Kun gani da yawa cikin ku cewa ga wannan ya je cikin makabarta, makabarin wani wali, kuma daga nan za ya tafi, wani dokta ne ya je yana roƙon wali na cewa dai shehu a taimaka mana, agaza mana, a kawo zaman lafiya, a sauƙaƙe rayuwa. Wannan kafirci ne. Ba wanda ake wannan addu'a sai Allah Maɗaukakin. Annabi ya hana a binne a cikin kabari, amma su a cikin makabarta gashi nasu binne a cikin makabarta, a cikin masallaci kai, ga nasu binne a cikin mene, a cikin masallaci, wanda annabi ya hana wannan abu. Ba su dalili ko da. Ina fatan fahimci wannan abu. Wannan daga ciki kenan. Sannan da bidiyoyi ga su nan burjik wanda annabi ya hana a cikin wannan tafiya. Amma mu alhamdulillah rabbil alamin ahlus sunna, Allah ya tsare mu daga cikin wannan saba wa manzon Allah. Duk abin da manzon Allah ya ce ayi shine za a yi. Hatta zama makoki za ga cewa mu duk ba a yi, an gama shi kenan, kowa ya gaban sa. Amma me yasa suka kawo shi ranar Juma'a? Me yawa runto ne. Lokacin da Malam Idris ya rasu, Allah ji kanshi da rahama, ranar Juma'a cewa suka wai tun ran Talata ya rasu muka aje shi. To Allah ya tona asiri, ashe su ke yi. Ina fatan fahimta, ashe su ke yi. To Allah yanzu lokacin media ne, ba dama kai ƙarya, kana ɓoye abu za a gani, ko ba haka ba? Ashe su ke abin, gashi nan. Mu kam kowa ya sani daren Juma'a malis Allah ya sa Allah ya shiransa, kuma ya mutu yana kalmar shahada la ilaha illallah. Ko ya za ka yi? Amma su ma ba su yi musu wacce suka wai ba su yi mai amfani ba. Kai kai dan bid'a, ka shiga uku. Annabi ya ce duk wanda ya mutuka da kalmar la ilaha illallah shikenan aljanna ta zama wajibi a kansa. Kai kuma ka ce ga wani ya cika da kalmar la ilaha, ka ce ba shiga aljanna ba. Haba, wani irin rashin hankali ne wannan abun? Ina fatan fahimta. To ina ganin ojoro, to amma kowa ya sani ba magana ko an binne ran Juma'a ba ran Juma'a ya rasu ba. Ina fatan fahimta. Bainana wa bainahum aljanaiz, Allah ya bambanta tsakaninmu da su. Da yawan malama fi yanin su sai Allah ke azurta su da rasuwa ranar Juma'a kuma su cika da kalmar shahada. Malam Abubakar Gumi, Malam Jafar, Malam Ahmad Bamba, Malam Wani Idris Abdulaziz Bauchi, Malam Aminu, ga sanin duk ranar Juma'a Allah ke azurta kuma da mene? Kalmar shahada din. Amma wani a cikin su ya ce ai kalmar shahada ba ta da balu din da su sai sun cika da ita. Da haka Ɗahir Bauchi bai cika da kalmar shahada ba a cikin shi fa. Wannan nan Anisi ya ce wai da alhamdulillah ya karasa. Annabi ya ce ka ce la ilaha illallah, wani ce wani ka ce alhamdulillah ma ya fa la ilaha illallah. Na fatan fahimta. To duk da haka jama'a su je su yi ta demokradiyyar su, amma Allah na bayyana da gaskiya ne dan masu nufin gaskiya su gane gaskiya. Amma duk da haka yawa musulmi, na san da aka yi wasu suna nan a fusace yanzu ma sun fara mai da martani, shine babu zage-zage. Duk wanda ya ga mutu annabi ya hana zagin sa. Ina fatan fahimci wannan abun. Annabi ya ce la tasubbul amwat, kar ku zagi mamata. Me annabi ke nufi na wajen? Mamatan ai dama mutum zai tafi da zaka zagi mutum da bai maka laifi ba ne? To mutum ya maka laifin ne aka ce kar ka zage shi in ya mutu. Da haka zagi da cin mutunci ba aqida mu ba manhajin mu ba ne. Da haka yanzu dai ya mutu ko mu sun zage namu, su je su tar da alhakin suka zagi namu din. Mu ba za mu zagi nasu ba, amma mun san sun mummuna cikawa ba su kyakkyawa cikawa ba, dan sun mutu suna bid'a, suna kira kan bid'a. Ina fatan fahimta. Sannan bai dace ga malami, musamman shugaba na ahlus sunna ba, ya je jana'iza ko ya ka ta'aziyya. Wannan bai daga cin abin nan. Saboda me yasa? Saboda shugaba ne a cikin wannan fata din. Allah ka shirye da mu.
Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon kauce mata. Allah ka tabbatar da mu akan tauhidi da sunna. Allah ka raba mu da shirka da bid'a. Allah ka azurta mu da da'a a gare ka a fili da ɓoye, ka kare mu daga saba maka fili ko a ɓoye. Allah ka albarkace mu, ka albarkaci zuri'ar mu ya Allah. Allah ka zauna da mu lafiya, ka zauna da ƙasar nan lafiya. Kullum muna addu'a ya Allah. Allah madaukakin sarki, masu kuntata mana ƙasar nan, haifar mana rashin zaman lafiya da rashin tsaro ya Allah. Allah ka san sun fi ƙarfin musamman ya suke abin su ba ya Allah, ka ɗauki mataki akai ya Allah. Allah ka ɗauki mataki a kansu yadda suka hana talakawa musulmi zama lafiya, Allah ka hana zama lafiya su mu a rayuwarsu ya Allah. Allah ka sa musu kunci da damuwa cikin dukkan rayuwarsu ya Allah. Ya Allah, muna addu'a musamman kan ƴan uwanmu na Falastinu da suke zaune ana azabtar da su, Allah ka sa musu wata ya Allah. Allah, ƴan uwanmu na Falastinu, Allah ka sa musu mafita a rayuwarsu. Allah ka tozartar da dukkan taron kafirai ya Allah, ka nuna masu kai ne mai iko ɗin gaba ɗaya Allah. Akwai masu neman addu'a da yawa da wani suka shiga cikin matsala, wani ya kare, wani kuma wasu aurar da 'ya'ya, wasu abubuwa dai ga sunan da yawa. Allah ka ba su lafiya. Kuma sun roƙa cewa ku sa su addu'a, ƴan uwa ku sa su addu'a. Duk sanda kai ɗan uwanka musulmi kaman kai mai sadaka ne. In kai addu'a ga musulmi gaba ɗaya kaman kai dukkan musulmi sadaka ne. To muna fatan a sa wa ƴan uwa cikin addu'a, Allah ya ba su mafita a cikin rayuwarsu. Marasa lafiya Allah ba su lafiya daga cikin su ya Allah. Mu kuma Allah kare mu lafiya, ka azza mu da godiya a gare ka ya Allah. Allah ka aiko mu da arziki na halas, ka raba mu da haram ya Allah. Allah ka sa mu gama lafiya. Allah muna fatan Allah ka sa la ilaha illa ita ƙarshen rayuwar mu ya Allah. Allah ka sa mu cika da la ilaha illallah, ka sa mu cika da imani ya Allah. Ka sa haɗuwar mu da kai ita ce rana mafi alkhairi a rayuwar mu. Allah ka sa haɗuwar mu da kai rana ce da ba sauran bakin ciki da damuwa ya Allah. Allah ka shirya mu da zuriyar mu ya Allah. Ka kare su da kare ka ya Allah madaukakin sarki. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحان اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.